Banda matsalar tsaro, wata matsala wanda ta hi damun talaka kamar ta ƙarancin abinci. Abinci ko tunda ba a yi shi ba, kuma a kasuwanni gashi nan ya yi tsada, magani shine a irin wannan yanayi a kai matalaka a karya farashi, a saida musu shi da rahusa da yawa, koko a ba da su kyauta inda ya dace. To rashin kuɗi namu na kanmu shi yasa muke kira ga ƙasashen waje a kawo agaji, a tallafa ma mutane a fannin abinci. Amma sai yanzu kakan ganin mutane suke zauwa su ce mu muna da kamar Tarayyar Turai muna da miliyan 42 na euro wanda za mu sarrafa cikin wannan al'amari. Wata matsala, ni na yi niyya in yi gidaje na riƙon 'yan mata masu zuwa college a cikin karkara. To da muka fara wannan aikin, internat guda kuɗinta aƙalla miliyan 250,000 ko da 60, mai riƙon 'yan mata 200, 250 suma. To da yana da kuɗi, yau na yi ɗarurruka na irin wannan gidajen. Kamar inda muka gina irin wannan gidajen bana mun samu 'yan mata 300. Amma baɗi suna iya su zama 600. Kenan wannan matsalan mu ba mu hango ta ba. Kuma ban mu da magani irin wannan matsala, alhali ko babu abin da ya ci mutuwa ƙwarya kamar yawan aihuwa da ake yi. Duba abin da yake wakana. Mutum za ka gane shi ya yi armen mata ɗaya, biyu, uku zuwa huɗu, ya yi ‘ya'ya da yawa kuma bai kula da su ba, har ma suna zuwa wata ƙasa su yi bara. Kuma abin da muka shaida wallahi tsakani da Allah shine mutum yakan ba ma mace yara haya ta je da su ta yi bara kuma ta aika mishi kuɗi. Ka ga mutum ya yi irin wannan, kasan ya saba ma Allah, ya saba ma addini. Kuma menene ya sa haka? Saboda bai da hankali. Don me yake irin wannan yaran? Don me yake arme har ya kasa ci da yaran shi? Wannan kuma baka da maganin shi. Ta kan wa in ka fara irin maganan da nake yi, mutane su ce ai ka saba ma addini, har ma irin wannan suka ana iya mumu. Amma wallahi mun kare. Mun kare da jin tsoron irin wannan suka, saboda wannan abin kunya ba mu yarda da shi ba. Za mu yi tsari na yadda mutane su shurare mu kuma su sake al'ada, amma ba za mu yarda ba.
Excellence, kamar za a iya cewa wane mataki ne nan za ku ɗauka don magance wannan matsala, kamar yadda al'umma suke ganin cewa har in ba a magance ta cikin gida ba, anya ko ta waje za ta magantuwa?
Wannan abin cikin gida ne, wato ba ɗaya ba ne kamar nan waje, shi ya sa muka yi ma wancan ba muhimma, amma nan ma za mu kula insha Allah. Kuma wa'azi ya kamata kowa ya yi shi. Wannan mene shaida ce ta mutane suke haihuwan yara wanda ba su iya su riƙe su.